Yau bin Annabi ya yi karanci. Ana ƙoƙarin bin Annabi a sallah, ana ƙoƙarin bin Annabi a azumi, yin buɗe baki da dibino, duka waɗanda mutane suna ƙoƙari. In an ji aikin haji ana ƙoƙarin bin sa a dawafi da sa'ayi. Amma fa muna ƙoƙari a wani ɓangare, wani ɓangare kuma iya lalacewa. Yau idan ka duba aure a gidajen musulmai, ka duba yadda 'ya'yanmu suke yin aure mata, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka duba yadda maza yau suke aure, wallahi wasu in ka ga bikin ba ka tabbatar da waɗannan musulmai ke yi ba. Mace ta fito, wani lokaci uban ma na wurin da uwar, dukkan halittar jikinta a fili, ga angonta a wurin, ga abokanansa a wurin, kuma a gaban iyayen wai ta tashi tana rawa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata irin al'umma ce? Ina addini yake? Ina tarbiyyar da iyayenmu suka mana? Ina kunyar addini? Ina al'adunmu na ƙwarai da suka dace da Qur'ani da sunna da muka gada? Ina suke? Mun tashi mun samu iyaye mata, mace ta zauna gida ɗaya da sirkinta har su rabu shekara 40 ba ta taɓa haɗa ido da shi ba a gida. Shekara 40 sai ta zauna ɗage aure da babansa a gidan, matar ta zauna tana gidan, ƙaramin gida ne, watakila banɗaki ne suke tarayya a kai, amma ba taɓa haɗa ido da shi ba a gidan, kuma a gidan ake kwana tare saboda kunya. Saboda kunyar iyayenmu, duk wanda ya kai shekara 40 ko 50 kai ko 30, saboda kunyar su ba mutumin da ke iya gane kwanakin da mahaifiyarsa ke sallah da wanda ba ta yi. Sai ta zauna a gida ta yi kwana 7 ba ta sallah saboda larura na mata, babu wanda ke ganewa. Kuma ga kunci na gidan, banɗaki ɗaya kuke tarayya da mahaifiyarka, a ɗakin ta kake wuni babu falo, a nan kake baccin rana, amma ba ka iya gane shi take sallah shi ne ba ta sallah. Kuma ba ka iya gane wani lokaci take zama tare da mahaifinka, ba ka iya gane. Tsakaninka da in ka ganta da shi sai ka ɗauka kai wata ɗalibar sa ne a ajin islamiyya. Za ta zo ta ajiye abincin ta fita a wurin, ba ta ko kallon gidansa. Saboda me? Saboda akwai abin da hankalinka bai kai ya je wurin ba, ba a buƙatar ka sani ko baka sanin ba a wannan halin. Amma a yau za a tashi a waye gari, ku sani fa, waɗanda suke wannan auren za a tashi yau gaba ‘ya'yansu za su gaji wannan bala'in a cikin YouTube. Zai tashi watakila yana islamiyya, shekararsa 18 ya kusa hada haddan Ƙur'ani, a ce ga bikin mahaifiyarka, ya zubar da hawaye. Duk wannan fa abin da muke sani fa yana nan online, ba fa manta za a yi da shi ba. In kina yi fitina, ƴaƴanki za su gani, jikokinki na iya gani, jikokin ƴaƴanki na iya gani. Aure addini yayi karanci, bin Annabi yayi karanci a aure yanzu. An ajiye ma maganan walima a gefe, in ma za a yi sai a walima ta mata, sai an gama cashewa, an yi rawa, an yi biki, an yi dukkan shedanci, da ƙarshe a kira wata malamar islamiyya sai ta zo ta yi wa'azi. Yau haka bukukuwa suka koma. Kuma hatsarin shine wai a hakan wai da sunan wayewa ne. Akwai waɗanda daƙiƙancinsu ya sa suna fahimtar yanzu wai ƙauracewa Ƙur'ani da sunna wai wayewa ne, kuma suna da awar su musulmai ne. Wallahi abin wayewa shine ka zama bawan Allah na ƙwarai. In Allah ya ce kayi kayi, annabin sai ya ce kayi kayi, in suka ce ka bari ka bari. Duk wata wayewa bayan wannan wallahi abin bata ce. Babu wayewa sai wannan. Tsaya inda Allah ya tsaye da kai, tsaya inda annabi ya tsaye da kai. Kuma da suke da'awar wayewa za ka samu a duniyar ba su yi komai ba. In a karatun ne ba su yi karatun komai ba na addinin, fala saddaka wala salla, na duniyar ma hayaniya da bankaura suka ba su yi komai da suka yi ba. Kuma wai su ne wayayyu. Ai wayewa shine ka bi Allah. Ya ɗauka ko ka jina cewa mu mutanen ƙauye ne, an ɗauka maka aka ce maka ni ba ƙauye ne? An ce maka mu ƙauyawa ne? Eh, na kan faɗa kafin ce mu mutanen ƙauye, ƴan uwa na ƙauyawa, amma duk inda ka gani ka ga na yi kama da ba ƙauye. To ai wannan aikin da muke yi wallahi shine wayewa. Mu zauna mu gaya wa kanmu Allah ya ce, Annabi ya ce, duk wani wayewa a duniya bayan wannan ne. Kuma dukkan sana'o'in da muke da shi a duniya, kowace sana'a bayan wannan sana'a ce. Babu sana'a da ta kai wannan, don ita ce tabbas a duniya kuma ita ce tabbas a lahira. Shi sa ka ga da daɗi ba daɗi ba mu taɓa rabuwa da sana'ar ba. A kowane hali muke ba ma kyaman ka ce mana ƴan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. In za ka so mu akan haka ka so mu, idan za ka ƙi mu akan haka ka ƙi mu. Muna godiya da ƙiyayyar da aka ƙi mu don Allah.
Allahu akbar.
Wallahi muna tinƙaho da a ƙi mu don Allah. Akan wannan sana'ar ita muke so, kuma ta fi kowace sana'a a duniya, kuma da ita muke tinƙaho.
Yasa baka taba ga mun batta ba. Kuma in dai muna raye, insha Allah ta'ala, babu ranar da za mu batta in dai muna raye, insha Allah ta'ala. A kowane hali za mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce, don mu a wurin mu shine wayewa. Kuma baka isa ka kalli da muka ce waɗannan ƙauyawa ba ne. Ka ne kama da ba ƙauyawa. In kuma kana tinkahon karantarwar shine ƙauyanci, ka zo mu zauna gaba da gaba kai, ana gayyatan ka zo nan mu baje a koli, me kai na wayewa, mu me muka yi na ƙauyanci?
Allahu Akbar.
A duniya mai kai a duniya da ka zama waye, mu ka zama ƙauyawa? In kina ga kin waye, me kika yi kika zama wayayya, mu ƙauyawa? Saboda kina fita tsirara shine kika waye? In haka ne, sai mu ce mentor ita ce akuya da tinkiya, don su ko dan fante ko pan ba sa sawa a cikin tsirara suke fitowa. Su ka duk da ke tunanin wai tsiraici shine wayewa, sai mu ce to yanzu mentor ki ita ce akuya da tinkiya da karya, kuma har yanzu baki iso su ba. Ba jama'a, ina muke zama ne? Me muke komawa ne a cikin al'umma ne? Ina addinin? Muna da shari'a ta Qur'ani da Sunna, muna ta koyi da wata hayaniya a duniya. Biki yana lalacewa tun a biki, duk albarkan aure ya kare. Aure wata 3 shi kenan sai ka ji an fara yaji, shekara da an yi shiga. Mun tashi mun samu iyayenmu shekarar su 40, 50, 60 suna haƙuri da juna, ko musu ba mu ji su ba, ko ba mu taba ganin sun tada wani biki sun yi sabon Allah ba. Kuma mu ba za mu yi koyi da su ba, sai mu zo mu riƙa kirkiran wata hayaniya wai da sunan mun waye. Haba, abubuwan da ake yi lalacewan yayi yawa. Haba, kamar ba mu da shiriya, muna da Qur'ani, muna da sunna, kuma iyaye suna gani ake wannan. Ina za mu je ne? Me muke nema ne a rayuwa? Me muke nema ne a rayuwa da har muna ga wai wayewanmu ya wuce mu bi Qur'ani da sunna?